Mai girma gwamna, zan fara da godiya gare ka. Saboda gaskiya al'ummar jihar Kano sun damu da harkar canjin kuɗin nan. Sun damu da harkar canjin kuɗi wanda shugaban babban bankin Najeriya ya ƙuntata wa al'ummar ƙasar nan a wannan lokaci mai wahala. Mai girma gwamna, abin da yasa nake gode maka, jiya ka yi taro, ka yi kira da shugaban ƙasar Najeriya, domin siyasa muke yi, ba lokacin mulkin soja ba ne. To tun da lokacin siyasa ne ba lokacin soja ba, al'umma ba sa buƙatar a ƙuntata musu a wannan lokaci. Saboda haka, mai girma gwamna, muna gode maka, muna gode wa ɗan takarar gwamna da sanatocinmu na jam'iyyar APC da 'yan majalisarmu na tarayya wanda kuka tsaya kuka ce gaskiyar magana, kuɗi a canja mana, amma a bar wayanda mutane suke kashewa su ci gaba da kashewa, a sako sababbin. Duk wacce ta shiga banki tsohuwa, mai girma gwamna, kar a barta ta fito. Sabuwa kuma a hankaɗo ta ta fito, mutane su ci gaba da walwala, su ci gaba da jin daɗi. Amma mai girma gwamna, mu ba mu ga sababbin kuɗin nan ba, tsofaffin an ce a mayar banki. Mu kuma jihar Kano jiha ce ta 'yan kasuwa. To so ake mu daina kasuwancin? An ce mu koma mu noma, mun koma mun yi noma, ko ba mu koma ba? To tunda mun koma noma, mun koma kasuwa, mai girma gwamna, a ƙyale mutane su ci gaba da amfani da kuɗaɗensu. Duk ƙasashen duniya da suka ci gaba, mai girma gwamna, an yi canjin kuɗi. Amma ba a cewa an daina ansar tsofaffi na da. Mai girma gwamna, tun da mu musulmai ne, muna zuwa ƙasar Saudi Arabia mu yi sallah, mu yi ziyara ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Tun lokacin King Fahad, mai girma gwamna, akwai riyal na Saudi Arabia mai hoton King Fahad. Har yanzu in ka samo ko kake da irin wannan kuɗi, in ka je Saudi Arabia za a karɓa. To mu me yasa za a ce in an canja kuɗi a cire tsohon kwana kaza? Saboda haka wannan ya damu al'ummar mu, kuma dole mu yi magana. Ko bai kamata mu yi magana ba? Saboda haka muna kira gare ka, mai girma gwamna, yanda ka tsaya, to kar ka koma da baya.